Ko matar da take fama da tsananin ciwon mara lokacin al'ada, idan ta samo garin habba ta ɗora shi akan wuta da ruwa, ta samo garin hulba ta ɗora shi shi ma akan wuta, ta haɗa garin habba da hulba da garin kustul hindi, ta zuba masa zuma ta tafasa, sai ta zuba kal tufa kaɗan, ta ɗora akan wuta ya dinga tafasa. In ya huce da safe kafin ta karya za ta sha. In ta sha ba za ta ci abinci ba sai bayan awa. Amma ana so matan da take fama da wannan matsala kafin al'adan ya fara mata ciwo da sati ko kwana 5 za ta fara shan wannan magani, da izinin Allah za ta yi wannan al'adan ba tare da ta samu matsala ba.